Sauti na uku, bahasi da bincike kan addini da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Wanda ya san addini da gaskiya zai tabbata a ciki, amma wanda mazaje ya dogara da su cewa dan sun ce addini shi yasa zai addini. Wannan kusan zai iya zama ma'anar babu taklidi da koyi a cikin addini da wannan ma'ana. Don ya zamanto mutum ya san addini da ma'anar cewa ya samu yaƙini, ko da ko ya ji shi daga mazaje, amma ya bincike ya samu yaƙini haka ne gaskiya, to ya rabauta. Wannan zai shiga cikin maganar shugaban wasiyai Ali bin Abi Talib, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, cewa rahimallahu imra'an arifa min ayin wa fi ayin wa ila ayin. Allah ya rahama ga mutumin da ya san daga ina, a cikin ina, zuwa ina, daga wajen wa yake, yanzu me ake nufi da shi da ya zo nan duniya, kuma ina za shi. Biharul Anwar, bugun Beirut, juz'i na 74, shafi na 687. Don haka takalidi da wannan ma'ana ba shi da matsala, koyi a cikin aƙida da wannan ma'ana ba shi da matsala. Amma idan kawai ya zamanto mujarradin an faɗa ni shi kenan, ba shi da wani al'amari nashi na ƙashin kansa. Idan wayancan ma abota addini suka lalace, to zai watsar da addini, ka'ida ce. Sannan ƙimar addini ta fi kowace ƙima daraja, ta yadda babu wani lokaci tun daga haihuwar mu har mutuwar mu da za mu bar addini. Ƙimar addini ta kai cewa a lokacin yaƙin Jamal, lokacin takubba sun shagaltu da haɗuwa, jini ya zuba sosai matuƙar gaske, sai ga wani mutum ya zo yana tambayar Imam Ali dangane da Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Wannan ruwaya ta zo a cikin littafin At-Tauhid na Saduk, wanda yake ya rasu wajen shekara 381 hijira, shafi na 83. Wannan ruwaya ta zo cewa lokacin da yaƙi ya yi tsanani, mutane zamanto suna shagaltuwa da kawukansu a yaƙin Jamal, sai ga wani mutum ya miƙe tsaye da sauti maɗaukaki yana cewa: ya amiral mominin, a taqulu inna Allaha wahidun? Ya kai amiral mominin, a yanzu kana cewa Allah ɗaya ne? A mahangar masu yaƙi wannan tambaya bata dace ba a nan. A mutane suna cikin shagaltuwa da yaƙi, sun dulmiya cikin yaƙi da kare kai da sara da tukubba, ba abin da ya dace sai a shagaltu da yaƙi da yadda za a zartar da shi. Idan wani ya zo da wata tambaya a irin wannan matsayi, to lallai kam mutane za su yi mishi ca, za su ga cewa ya zo da abin da bai dace ba. Don haka tun da tambayar sa bata shafi ya za a dabbara yaƙi ba, sai suka shiga cikin fushi, suka yi mishi hujumi cewa ana gaya maka wannan lokacin tambaya ne, ba lokacin yaƙi ba ne. Sai Imam Ali ya ce: da'uhu, ku rabi da shi, fa innal ladzi yuriduhu al-arabi, wanda wannan dan balarabe ke so, huwa allazi nuriduhu min al-qawm, wannan ne muke so daga mutanen. A nan Imam Ali ba shi amsa cewa daman da Mu'awiya da mutanensa sun yi imani, abinda muke nema kenan, su koma cikin da'ar musulunci, su shiga cikin haƙiƙanin musulunci, su fita daga cikin munafinci, wannan muke nema wajensu. Da sun yi wannan da ba batun yaƙi. Sai Imam Ali ya ba shi amsa, amsa da ya faranta ransa sosai. Matsala daga cikin matsaloli muhimmai a cikin bahasin addini shine taklidi, wato koyi a ciki. Mu nemi dalili da hujja shine abin da yake akan addini, ba koyi ba. Koyi da mutane don cewa don sun faɗa shi yasa muka yi itikadi da shi, to wannan malamai sun tafi akan bai halatta ba. An kafa hujja da ayoyi daban-daban kamar ayar Isra, ayar da ta zo a cikin Suratul Isra ta 36 da take cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka yi abin da yake baka da ilimi, wato baka da yaƙini a kansa, kada ka tsaya a kansa. Da ayan nan da take cewa sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, da ta zo a cikin suratul Ma'ida aya ta 104, cewa sai su ce abin da muka sami iyayenmu a kai ya wadatar da mu, idan aka ce su zo zuwa ga Allah da manzansa. Allah yana cewa awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, alhali ko da iyayen nasu sun kasance ba su da yaƙinin komai, ba sa shirewa. To wannan sai zamanto an hana. Na'am, wasu sun kafa hujja da wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum, wanda suke sun imani kuma zuriyarsu ta bi su da imani, za mu riskar musu da zuriyarsu.
Ma'ana da abin da suka yi na alheri wayannan suka bi su a kai, to su ma za mu saka musu da wannan ma'ana suka fassara wannan aya, kuma suka ce zahirin ta kenan. Sannan kuma hujja ce akan cewa wanda ya bi wani akan shirya shi ma zai samu tsira. Wannan haka ne. Na farko, bayanin da muka yi a baya cewa bayan mutum ya ji bisa daidai gwargwadon yaƙininsa da bincikensa ya samu yaƙini akan haka ne ba don an ce ba. Na biyu, darajoji darajoji ne mutane, kowanne yana da darajarsa. Wani ba za a karɓa daga gare shi ba sai bisa yaƙini, saboda darajarsa 10 ce. Amma wani idan ya samu yaƙini ta hanyar biyayya ga wasu kuma ya yi sahihin imani, saboda hanyar shi, saboda darajar shi ɗaya ce ko biyu ko uku, shi ma za a karɓa daga gare shi. Wali kullin darajatun mimma amilu wa liyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Kowanne daga cikinsu su mutane suna da darajoji daga abin da suka aikata, kuma za a saka musu ayyukansu ba a zaluntar su. Tunaninsu, ayyukansu darajoji darajoji ne. Don haka wannan matsala ce ita ma muhimmiya. Hatta a lahira darajojin mutane, hadisai da yawa sun zo da ruwayi da yawa sun zo daga sunnan annabi da ya tabbata sunnan annabi cewa da alayensa mutane darajoji darajoji ne. Shi yasa ma za mu ga wasu hadisan hatta da sakamako suna kawo shi darajoji ne. Hatta da yafiya, gafara daraja daraja ce. Sai a yafewa jahili sau 70 ba a yafewa malami sau ɗaya ba, saboda mai shi yana da yaƙini da sani, wancan kuma ba shi da yaƙini da sani. Wannan darajojin suna tasiri sosai a cikin kowane fage na rayuwa da addini. Saboda haka matsalar koyi a cikin addini tana nan daram, amma kullum bi hasabihi, kowa gwargwadon darajarsa. Sannan wata matsala muhimmiya har ila yau game da addini shine addini fa ba a karɓa ayyuka sai da shi. Duk wani aiki da mutum zai matuƙar ba musulunci zai ba. Musulunci bisa darajoji darajoji, kullum bi hasabihi shi ma, to ba za a karɓa daga gare shi ba. Musulunci da ma'anarsa mai faɗi, kamar yadda zo a Ali Imran aya ta 85. A ruwaya Imam Sadiq daga Abu Basir har ila yau ta zo da wannan ma'ana, kamar yadda ya zo a cikin Usulul Kafi juz'i na 2 shafi na 22 hadisi na 11, wanda Abu Basir ya tambayi Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya gaya masa cewa ba a karɓar wani aiki sai da addini. Ko mafi muhimmancin ɓangaren addini kalmar shahada da sallah da zakka da hajji da azumi da kuma wilayar Ahlul Bait, wasiyar manzon Allah. Ayyuka sun ɗoru akan imani da manzon Allah da abin da ya zo da shi gaba ɗaya. Idan mutum bai imani da abin da ya zo da shi ba, to ayyukansa ba sa karɓuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.